نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, suratul Talaq, wato zalika amrullahi anzalahu ilaikum wa man yattaqillah yukaffir anhu wa yu'zim lahu ajra. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 6. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن، وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ubangiji ya ce askinuhunna min haisu sakantum. Askinuhunna, ku zaunar da su matayen da kuka saki, saki irin wanda yake akwai kome a ciki, ko kuma a'a matayen da kuka saki sakin da babu kome a ciki amma suna da juna biyu. Ko waɗanne daga cikinsu wannan kalma tana gaskatuwa a kansu. Askinuhunna, ku zaunar da su, min haisu sakantum, a inda kuke zaune, min wujudikum, gwargwadon ikorku. Alwujudu shine as-sa'atu wat-taqa, gwargwadon iyawarku, gwargwadon ikonku, ci da sha da wurin zama din, har ya zuwa lokacin da za su kammala idda idan saki ne na kome, ko mu ce har ya zuwa lokacin da za su haihu har ma su yaye idan ya zanto suna da juna biyu, ko da ko sakin ba na kome ba ne. Wala tudarruhunna, kada ku ce za ku matsanta ma mata, litudayyiqu alaihin, da dan ku kuntata musu har su fanshi kansu. Wani namijin baya son mace, a madadin ya sake ta ta je ta auri wani, sai ya ki, sai ya rinka musguna mata har ta ji cewa ba ta sha'awar zaman. Ƙarshe sai ta nemi saki ta hanyar khulu'i, ta yadda za ta ba shi abin da ya kashe. To kaga wannan zalunci ne. Idan kai ne baka son mace, kai tsaye zaka sake ta dan ta je ta auri wanda take so. Idan ita ce ta ce ba ta son ka, to a nan gurin shine maganar khulu'i za ta zo. Amma baka son ta sai ka musguna mata har ta tilasta zuwa ga cewa wato ta fanshi kanta, to wannan haramun ne, ba daidai ba ne. Shine wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin. Wa in kunna ulati hamlin, idan mata da kuka saki sun zanto suna da juna biyu, fa anfiqu alaihinna, to za ku rinka ci gaba da ciyar da su da shayar da su hatta yada'na hamlahun, har ya zuwa lokacin da za su sauke abin da ke cikin su. Alwada'u shine fitar da abin da ke ciki din, sawa'un ta haihu ne ko an samu tsautsayi ta yi bari. Idan mace mai ciki ta haihu, shikenan ta gama idda. Haka idan ta yi bari ta gama idda. Ina fata an fahimta. Shi yasa aka ce hatta yada'na hamlahun. Fa in arda'na lakum, idan har suka yi nufin su shayar da jaririn ku bayan kun riga kun rabu da mace ta haihu, kaga jaririn ka yana wajenta, to in har za ta shayar da wannan jariri, fa atuhunna ujurahunna, to sai ku ba su ladan su na shayar da jariri. Wa attamiru bainakum bi ma'ruf, Ku umarci juna tsakaninku ta hanyar alkhairi, ta hanya da ta dace. Duk abin da zaka yi sakamakon ɓacin rai, kar ya kasance kayi abin da zaka saba ma Allah ko ka saba ma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke ma mace, duk abin da zaki yi sakamakon ɓacin rai, kar ki kaucewa hanyar Allah ko ki kaucewa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in ta'asartum, idan kun samu matsala ku masu saki da matanku da kuka saki wajen maganar shayar da ɗa, wajen biya, ita ta ce lalle a wata ga abin da za a biya ta daga nan har ta yaye yaro, kai kuma ka ce za ka bayar da ƙasa da haka, ita ta ki sassautawa, kai kuma ka ki karawa, ta asartum kenan. An samu kici ka kakai da ita, kai ka ki sallamawa, ita ta ki sallamawa. Fasa turdi'u lahu ukhra, to shikenan sai a nemo wata mata ta shayar da shi, sai a biya ta, sai ya karɓe dan, sai ka kai wajen wancan sai ta shayar da shi. Matukar mace ta sanya farashi, alal misali ta ce kowane wata 2,000 za a bata ko 3,000 za a bata don shayar da wannan yaro, kai kuma ka ce baka da halin 3,000, kai dai zaka biya 2,000 ko 2,500, kai ta ki sallamawa, kai ko ba za ka iya biyan wannan ba, ta asartum kenan. Sai ka je ka binciko wata matar da za ta shayar maka da ɗa, wadda kila ta yadda ka biya 2,000, kila ma ta yadda ka biya 1,500, to sai ka karɓe ɗanka sai ka mayar wajen waccan don ta shayar maka. Shine wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Amma idan ya kasance ka je wani wuri, ita ma wadda zaka ba ta ce 3,000, duk inda ka je an ce 3,000, irin yadda ita uwar yaron ta ce 3,000, to ummuhu aula bihi min ghairiha. A nan baka cewa bari in ɗauke dan in ba ta haushi in ba wata, tun da 3,000 uku ne, dole in dai farashi haka ne kuma dole ita zaka ba, ita tafi cancanta riƙe ɗanta. An gane ko? Sai Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa sai ya ciyar gwargwadon yalwarsa ga matan da ya sake su ɗin suke zaman idda, ko ga matan da ya sake su amma suna da juna biyu, don haka suna kula da ciki har kafin su haihu, ko suna lura da yaro har kafin su yaye. To a irin wannan lokaci ma'abucin yalwa zai bayar da kuɗi ne gwargwadon yalwarsa, gwargwadon wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda ko aka kuntata masa arzikinsa, baya da kuɗi da yawa, falyunfiq mimma atahu Allah, to sai ya ciyar daga ɗan abin da Allah ya bashi gwargwadon ikonsa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Ubangiji baya ɗorawa rai cewa dole kaza zaka kashe sai gwargwadon abin da ya baiwa rai din. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannan Ubangiji ta'ala zai sanya wato sauƙi bayan an samu tsanani. Wannan wajibi na ciyar da mace lokacin da take da juna biyu ko ciyar da ita lokacin da take da shayar da yaro wajibi ne akan uba in yana da rai. In uban yaro ya mutu, wajibi ne akan wane ne wakilin uban, dole sai an yi haka. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a, liman arada an yutimma ar-rida'a. A can gaba sai ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa alal mauludi lahu, wato al mauludi lahu shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa akwai balaga ta Qur'ani, domin idan an ce wa alal walidi rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, to sai zanto uba ne kadai aka dora wa nauyin ciyar da uwa lokacin da take kula da yaro. An gane ko? A lokacin shayarwa. Idan babu uba fa babu kowa kenan. Amma a madadin a ce alwalid sai aka ce almauludu lahu, wa alal mauludi lahu, wanda aka haifawa. Kaga idan matarka ce ta haihu, ka zama wanda aka haifawa. Matar wanka in ta haihu, ka zanto kana cikin waɗanda aka haifawa. Matar kaninka ta haihu, kana cikin waɗanda aka haifawa. Matar mahaifinka ce ta haihu, kana cikin waɗanda aka haifawa. Idan ka je unguwa ka ce an yi mana haihuwa, ba wanda zai ce ƙarya kake, don kana ba da labarin haihuwar matar wanka, matar kaninka, matar mahaifinka. Ashe dukkan waɗannan ƴaƴa, ko ɗanwa ko ɗan ƙani ko ɗan da mahaifinka ya haifa, duka idan iyayen da suka haifa ba sa nan, ba su da rai, wakilci na komawa wurin ka kai. Kuma abin da ya zama wajibi uba yayi, wajibi ne kai ma kai. Sai aka ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. La tukallafu nafsun illa wus'aha, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludin lahu bi waladihi, wa alal warith mithlu zalik.
Wato dai kaga wannan nauyi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya dora akan mahaifi ko wakilin mahaifi, kuma za a yi gwargwadon iko, mai yalwa ya yalwata, wanda yake baya da yalwa sai bayar gwargwadon halinsa. Sai ya Allahu ba da usrin yusra. Ubangiji ta'ala zai kawo sauƙi bayan koda ana cikin tsanani. Sai ce
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Ubangiji ce wa ka ayyin min qaryatin, nawa nawa ne aka samu cikin alƙaryu ko garurruka ko birane da suka wuce baya, atat an amri rabbiha, waɗanda suka yi girman kai ga barin umarnin ubangijinsu. An samu dauloli da dama da garurruka da dama da birane masu yawa a da wanda suka kangare ma umarnin Allah wa rusulihi, suka kangare ma umarni na manzannin Allah da ya turo a waɗannan garuruka. Fa hasabnaha hisaban shadida, sai muka yi musu hisabi hisabi mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukra, muka azabce su azaba wadda take mummunar azaba a nan gidan duniya. Fa kullan akhadna bi dhanbi, fa minhum man arsalna alaihi hasiba, wa minhum man akhadhathu as-sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna, wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yuzlimun. Allah ce ko waɗanne mun kama su da laifinsu. Daga cikin su akwai wanda muka aiko musu iska guguwa mai tsanani. Daga cikin su akwai wanda aka sa mala'ika ya tsawa garin nasu aka dammara shi. Daga cikin su akwai wanda aka dulmiya su cikin ruwa. Daga cikin su akwai wanda aka sa ƙasa ta tsage ta shiga. Daga cikin su akwai kaza. Dukkan su Allah ce da dai Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, su suka zalunci kawunan su. To wannan su ne alƙaryu da Ubangiji ta'ala ke nufi. A zamani da ya wuce baya an taɓa yin mutane masu ƙarfi, masu ci gaba, masu komai da komai da suka kangare ma Allah, Allah ya musu azaba ba su gagare shi ba. Da haka a yau ba wanda ya isa kuma ya gagare Allah. Kawai yana ƙyale mutane ne kafin wa'adin da ya ɗiba ya zo. Idan wa'adin da ya ɗiba na halakar da kowace al'umma ya yi, to shikenan ba a ƙarawa, ko minti ɗaya ba za a ƙara ba. Amma kafin lokacin yana daga cikin hikimar Allah sai ya ƙyale. Kaga kafirai suna ta azabtar da bayan Allah, suna ta cin zalunsu. Kamar Ubangiji baya son waɗanda ake azabtarwa din, kamar ya fi son waɗanda suke yin azabar. Kishiyar abin kuma kishiyar abin shine daidai. Ma'ana waɗanda ake wa azaba din su Allah ke so, masu yin azaban su ne Allah baya ƙauna. Amma me yasa Allah ya ƙyale su? Imma dai dan ya girmama ladan su waɗanda ake yi wa azaba din, ya girmama ladan su su samu babban matsayi a gobe kiyama. Wa yattakhidha minkum shuhada kenan, dan ya riki shahidai a cikin ku. Sai a sa kafirai su yi muku azaba, Allah ya so ka zama shahidi kenan. Imma kuma dan Ubangiji ta'ala ya tace mummunan, in imanin yana tafiya haka cikin lagwada, cikin jin daɗi, ba a gane mummunin gaske da mummuni na bogi. Amma iza jaddal jiddu, idan wahala ta yi wahala, to nan ne ake gane wane ne mummunin gaske, wanda ko ana dakawa a turmi yana nan. Zagi baya sa ya bar addini, azabtarwa, tsarewa a kurkuku, wahalar duniya ba ta sa ya bar addini. Yana nan a tsaye dan yana sane da cikakkiyar masaniya yake da ita ta faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal-amsalu. Cikin mutane waɗanda kowa waɗanda suka fi tsananin haɗuwa da jarrabawar Ubangiji su ne annabawa. Haka manzon Allah ce, thumma al-amsalu fal-amsalu, sannan waɗanda suke bin tafarkin annabawa, sannan masu kwatanta bin tafarkin waɗannan. Innama yubtalu al-mar'u ala qadri dinihi, ana jarrabar mutum ne gwargwadon ƙarfin addininsa. Ina fata an fahimta. To da haka dan kar ku ga kafirai suna yi wa mummune azaba, sai ka ɗauka cewa kamar Allah ya ƙyale mummunan ne ba ruwan shi da su, ko kuma a kamar kafiran suna da gaskiya kenan. Ba su da gaskiya, zalumai ne. Kai ma'auninka da kake gane gaskiya ko rashin ta ba nasara ko rashin cin nasara a gidan duniya ba, a'a, me wa Qur'ani ya nuna yana da gaskiya, wa hadisi ya nuna yana da gaskiya, wa shaidu na tarihi suka nuna yana da gaskiya, wane ne Qur'ani ya nuna ƙaryarsa a fili, wa hadisan manzon Allah suka yi wa fallasa, wane ne shaidu na tarihi suka nuna azzalimi ne. Shine kawai maganar. Amma yanzu lokacin da ake cikin fitina nan, a azabtar da musulmai a Palestine, a azabtar da su a Afghanistan, a yi menene, a yi menene, Sai wani ya ɗauka cewa kamar ma musuluncin ba gaske ba ne ba. Ina fata an fahimta. Wannan kuma jarrabawa ce. Allah ya nassanta wannan, waɗanda suka wuce baya an jarraba su sama da mu. Mu nan gurin sama sama ake mana har yanzu. Domin har yanzu idan ka kwatanta musulmai din a duniya tsakanin wanda suke cikin wahala da wanda ba su game da jarrabawar ba, su suka fi yawa. Wanda ba su game da jarrabawar ba su suka fi yawa. Wanda suke kwance lafiya lau a gidansu, suke harkokin kasuwancinsu, suke auratayya, suke haifayya, su suka fi yawa. Waɗanda aka kama da azaba din ba su da yawa. Amma ka duba annabawan baya, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum. Kuna tsammanin za ku shiga aljanna haka kawai ba tare da kwatankwacin abin da ya shafi waɗanda suke kafin ku ya shafe ku ba? Kamar mai tambaya ya tambaya me ya same su, sai Allah ce masathumul ba'sa'u wad-darra wa zulzilu. Ka duba kalmomi guda uku, al-ba'sa, ad-darra wa zulzilu. Al-ba'sa tsananin talauci, Allah ya hada su da talauci. Wad-darra cutuka a jikinsu, Allah ya hada su da su. Kama jika, shanyewar jiki da waɗansu matsaloli. Wa zulzilu, an girgiza su matuƙar girgizawa. Kafirai su kashe nan gurin, wannan su yanke can gurin, wancan asarewa, wannan ayi menene. Hatta ya qula ar-rasulu wallazina amanu ma'a, har ka ji manzo da kansa shi da wanda suka yi imani da shi ka ji suna cewa mata nasarullah, wai yaushe ne nasaran Allah za ta zo? Sai Allah ce ala inna nasarallahi qarib, ku saurara ku ji nasarar Allah a kusa take. Da kar ku ɗauka dan ana yi wa mummunai jarrabawa a waɗansu wurare na duniya, wato wannan na nuna kafirai na da gaskiya. Kafirai ba su da gaskiya, America ba ta da gaskiya, Rasha haka, Isra'ila haka. Ƙarya suke, ba kan addinin gaske suke ba. Har yau America bata gabatarwa da duniya kwakwaran dalilin da yasa take yakan Afghanistan ba. Tana yakar ta yaƙin da babu dalili. To kaga kowa ya san cin zali ne, kuma kowa ya san wannan shine terrorism na ƙarshe, ta'addanci na ƙarshe kenan, ka yaƙi mutum baka da dalilin ya ƙasa. Hatta a ka'idojinsu na Majalisar Ɗinkin Duniya ba su bayar da dalilin da yasa su yaƙe su ba. Kuma 'yan kurkuku da aka kama daga ƙasashen Larabawa daban da ƙasashen cece ne da ina ne, wanda 'yan Northern Alliance suka kama su, aka tsare su a kurkuku, suka yi bore suna nema su kwaci kansu. Sun samu makamai fa sun fara yakan waɗanda suka kama su suka kulle su za su fita. Amerika ta zo da bom ta jefa musu daga sama, mutum 400 gaba ɗaya suka mutu a jiya. Wani ta'addanci ya fannin kuma a duniya. To amma yanzu waɗansu gafalallu daga cikin mu suna nan suna ganin abin da Amerika ta yi daidai ne, abin da mutanen Afghanistan suka yi kuma ba daidai ba ne ba. Mutane ne ba a ƙasar su aka je aka yake su, ba wani dalili da aka gabatar a duniya. To amma dai mun mummune muna da cikakkiyar masani da cewa komai Ubangiji ya gudanar akwai hikima a ciki, sawa'un mun fahimce ta ko ba mu fahimce ta ba. Ko muna da cikakkiyar sanin cewa duk ƙarfin mai ƙarfi zai zo ya rushe, ba a taɓa yin abu ya dawwama ba, zai zo ya rushe, lokacin rushewan ne kawai bai yi ba. Kuma dukkan sabubba sun taru waɗanda suke nuna lallai ko an ki ko an so ko sai Amerika ta rushe, sai ta wargaje. Sabubba da suke sa kowace al'umma ta rushe sun cika a Amerika. Domin dukkan inda fasadi yayi yawa, dukkan inda barna ta yi yawa, ayyukan ta'addanci suka yi yawa, shaye-shaye yayi yawa, zinace-zinace yayi yawa, fyaɗe ga yara har ƙanana 'yan shekara 11 ana musu fyaɗe. Bincike ya nuna ta'addanci ya fannin kuma a duniya. To amma yanzu waɗansu gafalallu daga cikin mu suna nan suna ganin abin da Amerika ta yi daidai ne, abin da mutanen Afghanistan suka yi kuma ba daidai ba ne ba. Mutane ne ba a ƙasar su aka je aka yake su, ba wani dalili da aka gabatar a duniya. To amma dai mun mummune muna da cikakkiyar masani da cewa komai Ubangiji ya gudanar akwai hikima a ciki, sawa'un mun fahimce ta ko ba mu fahimce ta ba. Ko muna da cikakkiyar sanin cewa duk ƙarfin mai ƙarfi zai zo ya rushe, ba a taɓa yin abu ya dawwama ba, zai zo ya rushe, lokacin rushewan ne kawai bai yi ba. Kuma dukkan sabubba sun taru waɗanda suke nuna lallai ko an ki ko an so ko sai Amerika ta rushe, sai ta wargaje. Sabubba da suke sa kowace al'umma ta rushe sun cika a Amerika. Domin dukkan inda fasadi yayi yawa, dukkan inda barna ta yi yawa, ayyukan ta'addanci suka yi yawa, shaye-shaye yayi yawa, zinace-zinace yayi yawa, fyaɗe ga yara har ƙanana 'yan shekara 11 ana musu fyaɗe. Bincike ya nuna duk wata mace a Amerika da ta zama baliga ko take yar shekara 20 a duniya, cikin kowace mace guda huɗu to ɗaya an taɓe mata fyaɗe a tarihinta. Wani irin mutane ne waɗannan dabbobi kawai, yadda ka san dabbobi a dajin Allah fa haka suke, amma sai su ruɗu waɗansu daga cikinmu. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. To kaga dalilin rushe wasu duk ya zo. Babu wata ƙasa a duniya ko ta musulmai ko ta kafirai face suna tana riƙe da Amerika a cikin zuciyarta.
Duk wanda suka goyi bayanta sun goyi bayanta ne domin jin tsoron kar ta musu ta'addanci, amma ba dan suna son Amerika ba, ba dan sun gamsu ba cewa Amerika da gaske take, tana da gaskiya. Ina fata an fahimta. To dukkan waɗannan jarraba ce daga wajen Ubangiji. Amma abin da yake sa kai mummuni ka samu natsuwa shine irin wannan ayar, wa ka ayyin min qaryatin, alƙarya nawa nawa ce ta faru a baya a tarihi, atat an amri rabbiha, wadda ta bijire ta yi girman kai game da umarnin ubangijinta, wa rusulihi, da zantukan manzanninsu, fa hasabnaha hisaban shadida, sai muka yi musu hisabi hisabi mai tsanani, wa azabnaha azaban nukura, ko muka yi musu azaba azaba mummuna, fa zaqat wa bala amriha, suka ɗanɗani wato uqubar al'amarinsu, uqubar munin aqidarsu, sun ɗanɗani wannan tun a duniya. Wa kam ahlakana min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin. Wa kana aqibatu amriha khusra. Karshen al'amarinta ita wannan alƙarya irin wadda ta kafirce sai ya zanto hasara ne da taɓewa da rushewa da lalacewa. Ina Hitler yau ya riga ya shiga makabartar tarihi, amma an yi daula da ta yi ƙarfi ta cin zali a duniya irin Jaman lokacin yan Nazi, ai ba wanda suka fi su. Rasha kuma ta zo ta yi gurguzu shekara 70, ta kashe, ta ɗaure, ta hallaka, ta yi menene, ta hijiratar da mutane, a ɗauke ku daga nan gurin kawai a mai da ku Nijar da zama, a ɗauko na Nijar a dawo da sunan da zama. Ban da Rasha ba wanda ya wannan a duniya, duk ta'addanci an riga an yi. Amma kuma Rasha ta zo ta rushe a gaban idan kowa. Wannan shi kenan sai Amerika kuma ta ci gaba da ɗaurewa? Ba ta ci gaba da ɗaurewa ba. Tallatin.
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا.
A'adda Allahu lahum azaban shadida. Ubangiji ya yi musu tanadin azaba mai tsanani gobe kiyama. Ma'ana duk irin abin da suke a yau, Allah ya musu talala mai kaman sake ne ya zuwa lokacin da za a kama su da cikakken laifinsu, ranar da babu tsira babu guduwa. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulul albab allazina amanu, ya kuma abuta hankula waɗanda suke da imani, don babu mai hankali a duniya sai wanda yake da imani, kuma wanda ya aza imaninsa bisa ga harsashi na dalilan Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kudurce kaza dan ya san aya kaza ta ce kaza, ya kudurce kaza dan ya san hadisi kaza ta ce kaza. Wannan shine ya aza imaninsa bisa ga dalilai kenan, na dalilai na Qur'ani, dalilai na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya haddace ko kuma ko da bai haddace ba, ya haddace ma'anar, ya taba ji an faɗa, ya yadda kaza ne dan ya ji an fassaro masa cikin Qur'ani ko an jawo masa cikin hadisin manzon Allah. To waɗannan su suka fi kowa hankali da tunani da sanin ya kamata a cikin mutane. Kada anzalallahu ilaikum zikira, hakika Ubangiji ya riga ya saukar muku da zikiri akan ku. Zikiri kuma shine alqur'ani mai girma. Rasulan yatlu alaikum ayati llahi mubayyinatin, yana daga cikin zikiri din shi manzo da aka turo zuwa gare ku. Waɗansu sukan ce a nan gurin ana kaddara fi'ili almunasib lil maf'ul, wato anzalallahu ilaikum zikira wa arsala ilaikum rasulan yatlu alaikum ayati llahi, wato ya turo muku da manzo wanda yake karantar da ku ayoyin Allah, mubayyinatin, waɗanda suke bayyana al'amura na halal dan a aikata, haram dan a nisanta, wajibi da mustahabi dan a aiwatar, haram kuma a nisance shi, shine mubayyinat. Li yukhrijal ladzina amanu, Ubangiji yayi haka domin ya fitar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka na gari, min az-zulumati, daga cikin dangin duhu, ila nuri, zuwa ga haske na imani guda ɗaya. Wa man yu'min billah, Dukkan wanda yi imani da Allah wa ya'mal saliha, ya kuma aikata aiki na gari, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha abada, zai rayu a cikin ta har abadan abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, za su dawwama a ciki har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, hakika Ubangiji ya kyautata arzikin mutum. Duk wanda aka shigar da shi aljanna an kyautata arzikinsa, ba arzikin da ya fi aljanna. Sai Allah ce
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Ubangiji ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mislahunna, kasa ma kuma kwatankwacin su ne, ma'ana irin yadda sama take guda bakwai, kasa ma guda bakwai ce. Samman bakwai ɗaya saman ɗaya ce, tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Kasa guda bakwai kuma malamai sun yi maganganu guda biyu. Waɗansu suka ce yankuna yankuna ne wanda suka sha bamban, wani wurin sahara, wani wurin kurmi, wani wurin duwatsu da tsaunuka, wani wurin kaza. Waɗansu suka ce a'a, ita kanta ƙasa ɗin wata ƙasan wata ce ninki har guda bakwai. To wannan ku shi yafi dacewa da hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa dukkan wanda ya zalunci wani ƙi da shibrin min al-ardi, ko da gwargwadon taki ɗaya cikin ƙasa ka ci iyakar gonar wani ko plot ɗin wani, taki ɗaya fa, kaga duka bai kai wato ainihin santimita 10 ba, gwargwadon wannan in ka zalunci mutum, tuwiqahu yawmal qiyamati min sab'i ardina, to za a zira wato sarka da ta kai faɗin ƙasa ɗaya ƙasan ɗaya har ninki bakwai. Sarkar da ta kai wannan faɗin ne ko tsawon ne za a ɗauke ta a rataye wuyan mutum da ita, a zargi shi, a ɗaure shi, sannan a kora shi cikin wutar jahannama. Kaji fa wanda ya ci iyakar gona ko ya ci iyakar plot, to ina wanda suke ƙwace plot gaba ɗaya ma su zauna lafiya, ba ma wai su taki ɗaya ba, gaba ɗaya plotin ma su ƙwace, na marayu ne ba komai. To wannan kuma ya kenan. To kaga wannan hadisi na nuna ashe kasa ɗin ninki ninki har guda bakwai ne. Da haka wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna, al'amari na Ubangiji wanda shine wahayi yana sauka bainahunna a tsakaninsu, tunda daga sama ne al'amarin yake zuwa ƙasa. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Ubangiji ta'ala yayi haka li ta'lamu, dan ku sani ko mutane, anna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma ilimin Allah ya game da komai. Wato cikakkiyar kudura da cikakken ilimi shine hikimar halittar sama da ƙasa, dan Ubangiji ya nuna cikakkiyar kudurarsa wanda ba abin da yake gagarata, da cikakken iliminsa wanda babu abin da yake jahilta subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice wannan shine ƙarshen abin da ya shafi waɗannan ayoyi na cikin suratu at-talaq. Da yawa akwai hukunce-hukunce da mun tsallake su, dan dole waɗansu hukunce-hukuncen sai dai ka faɗakar, saura kuma a koma littattafan fuqaha'u. Ina fata an fahimta, amma ba zai iya wa mu yi isti'abi na dukkan ahkam ba. Kai tsaye yanzu za mu shiga cikin suratul tahrim, wanda suratul tahrim madaniya ce. Ita ce sura ta 66 idan ka faro kirge daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 12. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu daidai ya kuma ba mu ikon faɗin daidai tare da aikata daidai. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Bayan bismillah Ubangiji ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma. Wato wannan karramawa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabawa da suka wuce baya Ubangiji na kiransu da sunayensu. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Haka duk Allah ya ta kiransu da sunayensu, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim, ya wani. Amma manzon Allah ba ce ya Muhammad ba, sai aka ce ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhal muzammil ko ya ayyuhal muddassir. Duka waɗannan kambe ne da laƙabi na girma wanda Allah ke kiransu da shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake haramtawa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik, haka kawai kana neman yarda ko amincewar matanka dan su yarda sai ka haramtawa kanka abin da halal ne gare ka. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne mai kuma jin kai ne. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, hakika Ubangiji ya farlanta muku ko mutane tahillata aymanikum, wato warware rantsuwarku ko kuma fita daga laifin rantsuwa idan kun yi wadda ba ku cika ta ba, an farlanta muku yin kafara. An gane ko? Wallahu maulakum, Ubangiji shine majibincin lamarinku, wa huwa al-alimul hakim, Ubangiji shine al-alim shine kuma al-hakim. Sai ta bi.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Ubangiji ya ce wa iz asarran nabiyyu, tuna lokacin da manzon Allah ya sirranta zance ila ba'd azwajihi zuwa ga wani sashi na matansa. Ya faɗa mata wani zance ya ce karki faɗa wa wanci, karki cewa kowa komai, ke kaɗai na faɗa miki. Ila ba'd azwajihi, mai ya sirranta musu hadisan, wata magana, wani zance. Ita kuwa sai bata kiyaye ba. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta je ta ba da wannan labari da annabi ya faɗa mata wanda ya ce karki faɗa wa kowa, wa azharahu Allahu alaihi, sai kuma shi annabin Allah ya sanar da shi abun nan da kace ka ta faɗa fa ta je ta faɗa wa wanci. Sai Allah ya lekar da shi, ga wanta can fa ta je ta tona abin da kace kar ta faɗa ta faɗa. Arrafa ba'dahu, to da ke manzon Allah mai kawaici ne sai ya kirawo ta ya sanar da ita, na san cewa fa kin je kin ce kaza. To da ya tashi bai ba ta labarin duk abin da ta faɗa ba, arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Wani sashin ya ce mata ai na jikin ce kaza, wani sashin yayin shiru, gashi ya san ta ce amma bai ce kin ce kaza ba. Ka san idan mutum ya laifi kar ka kama shi da laifin da yawa, sai ka ba shi wurin kubucewa ko yaya. Amma idan ka tsare mutum ta nan, ka tsare mutum ta nan, ka tsare mutum ta nan, baka ba shi wurin kubucewa ba, to akwai matsala kenan. Ina fata an fahimta. Arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi, yayin da manzon Allah ya bata labarin wannan zance cewa kin je kin faɗa lokaci kaza kin ce kaza, qalat, sai ta mamaki tace da shi man an baka haza, wa ya faɗa maka wannan zancen cewa na faɗa? Kala, sai ya ce da ita nabba'ani al-alimul khabir, wanda ya bani labari shine al-alim masani, al-khabir kuma gwani cikin al'amuransa, shine ya bani labari cewa kin je kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza. Da ba a gulmar annabi, idan kai gulmarsa sai Allah ya fallasa ka. Sai Allah ya ce mi kuma
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
mumtaz. Allah ce da su matayen annabin nan guda biyu, in tatuba ilallahi, in har kun yadda kun tuba zuwa ga Allah, Faqad sagat qulubukuma, to zukatanku sun sautata kenan, sun karkata. Saga bi ma'ana malat qulubukuma, wato zukatanku sun yadda kenan, sun rusuna, sun dawo, kun dawo daga rikiyar laifin da kuka yi. Wa in tazahara alaihi, in ko za ku taimaka ma dangi akan manzon Allah, fa inna Allah huwa maulahu, to ku sani fa Allah shine zai zubunci lamarinsa. Wa Jibrilu, haka Jibril na tare da shi, wa salihul mu'minin, haka salihai cikin mu'mine duk suna tare da shi. Anan salihul mu'minin waɗansu suna takaicewa da Abubakar Siddiq, amma ya shafi kowane mummuni, dukkan mummuni na gari yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ko namiji. To ya za ku yi dan ku biyu, da ke wance da ke wance, kun haɗa annabi kai a waje ɗaya, ga manzon Allah ɗin da kuka haɗewa kai, Allah na tare da shi, mala'ika Jibril na tare da shi, duk mummuni na tare da shi. Wato nan gurin razanar da su Ubangiji ke kenan. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, in banda ma Jibrilu, sauran mala'iku ma ba'da zalika baitin haka din zahirun, kowannen su mataimaki ne ga manzon Allah. Waɗannan ayoyi gaba ɗayan su sun sauka ne lokaci guda, shi yasa na ƙyale ku nake ta baku kalmomin su dan mu riƙe kalmomin kafin mu zo mu yi musu fiɗa. An fahimta ko? A yanzu yadda muka fassara kalmomin su haka zaka ji ka fahimci wani abu, wani abu baka fahimta ba, kamar ana maka zaurance. To abin da ake kira kenan sababin nuzul yake da gudunmawa sosai wajen fahimtar ayoyi da dama cikin ayoyin Alkur'ani. Shi yasa dukkan mutumin da yake so ya kware a cikin harkar tafsiri, to kuma sai ya kware a bangarori da dama na ilimi, ciki har da sababin nuzul. Shi kuma sababin nuzul wato kane ne na hadisi, ko kace tare suke da hadisin, dan riwaya ce. Riwaya ko dole a tace tsakanin wadda ta inganta da wadda bata inganta ba. Kar a ɗauko kowane irin abu a ce manzon Allah ya ce ko sahabi wani ya ce, ba tare da an tantance sanadi an ga ingantuwar abu ko rashin ingantuwarsa ba. Hadisai ne guda uku. Hadisi na farko cikin Sahih Bukhari daga Ummu na Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Ummu na Aisha take ba da labari, tace ya so da dama idan an yi sallar la'asar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shigo gida yakan zagaye dukkan ɗakin matansa, da wanda yake kwananta ne da wanda ba kwananta ba. Ya je ɗakin wannan ya zauna a ɗan hira minti 10 kwata ya fita, ya je ɗakin wannan ya zauna a yi hira minti 10 ya fita. To idan ya je ɗakin Zainab bintu Jahash, to yakan daɗe ya ɓata lokaci a wajen. To a sha abin da ke faruwa, Zainab ta ajiye masa zuma ne, wata rana da ya je ɗakin ta sai daɗe. Aisha da Hafsa sai ba su ji daɗi ba. Dan me je daɗe a can gurin sama da nan gurin? Nan ya yi minti 10, can ya je ya 15. Ka san kishiyoyi su komai a wurin su abin magana ne. To sai suka ga cewa ya za su yi su hana shi daɗewa ɗakin ta. Sai da Ummu na Aisha da Nana Hafsa sai suka haɗa kai, suka ce to abin da za a yi, idan ya je ɗakin ki lokacin da ya fito daga ɗakin Zainab, ki ce kina jin wani wari ta tare da shi, ni ma zan ce ina jin wannan warin ta tare da shi. An fahimta ko? Yadda suka haɗa kai kenan. Manzo Allah ya gama ya zo nan ɗakin su, kai wallahi inni la ajidu minka riha maghafir. Maghafir jam'i na maghfur. Maghfur kuma wani abu ne da ake samu jikin itace, yadda ka san karo da ake samu jikin itace, to su ma akwai wani abu da yake fitowa daga jikin itace mai ruwan ruwa. To Laraba sukan ɗauke shi sai su haɗa abin sha da shi, a yi tsimi da shi, ko a haɗa zoɓaro da shi, ko wani abin sha, ko a sa a cikin kunu. To sai a rinka, yana da ɗanɗano mai kyau, yana sa mutum ya sha abin sha ɗin da yawa idan abin sha ne. Ina fata an fahimta. To amma kuma yana da wari, akan ɗan ji warinsa haka, amma ɗanɗanonsa a baki yana da daɗi. Shi zai sa ka ne ka ci abu. Ka san akwai wani itace da Allah ba su irin wannan khasiya din, yanzu kamar sanya, ban sani ba ko a nan ana amfani da ita, amma ƙasar Hausa kakanninmu suna amfani da ita. Sai wace za a samu sai a sa a cikin ruwa, sai ga tana zuga ka ka sha ruwa, tana sa ruwan yayi daɗi haka, ka ji ƙanshin ruwan haka. To kamar haka shi maghafir yake a wajen Larabawa. To amma kuma yana da wari, can bakin mutum zai canza idan ya sha shi. Sai ce sai haka da bakinta, manzon Allah me ya faru ne nake jin rihu maghafir ta tare da kai? Yace rihu maghafir? Yace a a, zuma ce na sha a wurin ɗakin Zainab, gaskiya ban da wannan ban sha komai ba. Ita ma can tace haka. Yace to tunda haka ne daga yau na haramta kaina shan zuma, ba zan ƙara sha ba. Na haramta kaina ba zan ƙara sha ba. To shine sai Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Dan me zaka haramta kanka abin da halal ne gare ka? Zuma ya halal ne gare ka, sai ka haramta kanka. Dan me? Tabtagi mardata azwajik, kana neman matanka su yarda, dan me? Sai Allah ya ce masa ba za a yi haka ba. Ma'ana abin da ka haramta ɗin nan bai zama haram ba, yana nan a halal ɗinsa. Kun ji wannan riwayar? Sai riwaya ta biyu a cikin Sunanin Nasa'i, a cikin bab na Ishratun Nisa.
Riwaya ce ingantacciya da aka karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. Abinda Anas yake cewa shine, ka san Anas khadimi ne gidan manzon Allah, yana wa manzon Allah hidima. Yace manzon Allah na da wata kuyanga wadda yayi sadaka da ita. To ka san ga ka'ida, idan kana da sadaka wadda ake mallaka ta hanyar da ta dace a musulunce, ita ba a raba kwana da ita, ba kamar matar aure bace ba. Mutum na iya neman ta duk lokacin da yake so, Allah ya halatta masa wannan. Dan ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Mutum ba abin zargi ba ne kan wannan. To sai da Hafsa da Ummuna Aisha suka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa na kan wannan sadakar tashi. Sai suka zo suka ce ai tun da sadaka ce ba matar aure ba, gaskiya mu ba za mu yadda ba yau sai ka faɗa mana ba kai ba ita. Sai dai ta yi maka aiki, ta yi shara, ta yi hidima, ta yi abinci, ta ɗebo ruwa a duk ma me za ta yi ta yi, amma dai a ce wani aje ɗakin ta mu ba mu yadda da wannan ba. Suka matsa manzon Allah lamba, har manzon Allah ce to ku je, na haramtawa kaina ita, ba ni ba ita daga yau din, na haramtawa kaina ita. Anas ya ce sai wannan aya ta zo, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul Hakim. Kun ji wannan riwayar? To kun ga wannan riwayar ma ingantacciya ce, ga waccan kuma daban da wannan. Sai riwaya ta uku wadda Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito a cikin littafinsa. Ita waccan riwaya daga Umar dan Khattab take. Yace matar da manzon Allah ya haramtawa kansa ɗin nan, wadda a can hadisin Anas ba a bayyana sunanta ba, ita ce Mariya al-Qibtiyya, wato wadda ta haifi Ibrahim. Ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haramtawa kansa ita, dan saboda su Aisha da Hafsa sun matsa masa lallai sai ya daina shiga ɗakinta. Sai kirawo Hafsa ya ce ina baki labarin cewa na baki tabbas daga yau babu ni babu Mariya, na haramta kaina ita, amma fa karki ba kowa labari. Kin gane ko? Ta ce eh, ta ji ba za ta bai kowa labari ba. To ka san kuma kishiya daɗi ya kashe ta saboda murna, an riga ba dai ta riga ta ci nasara ba. Sai ta nemi wadda suka yi mitin ɗin dare, ta ce wa Ummu na Aisha, sai ya ce kar in faɗa kowa sai ki. A ya ce kar in faɗa kai kowa a duniya, da haka yanzu ke kaɗai nake faɗa, ke ma kar ki faɗa kowa. To sai ayat ta sauka har zuwa wa iza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi, ku tuna lokacin da annabi ya sirranta wani ɓangare na matansa wani labari. An gane ko? Idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisan falamma nabba'at bihi, sai ta je ta ba da labari. Bayan annabi ya ce karki ba kowa labari, sai ta faɗa wa Aisha. Yayin da ta je ta ba da labari, wa azharahu Allahu alaihi, Ubangiji ta'ala ya sanar da manzon Allah arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Ina fatan kun fahimta. To su duka su biyan, da ita Hafsa da ita ummuna Aisha, su ne Allah yake nufi da ya ce in tatuba ila Allah. Kun ga alifu tasniya ne da ake magana da mutum biyu. Ku biyan in kun tuba zuwa ga Allah kun daina wannan abin da kuke, dan me za ku matsa annabinsa? Ku tuba ku daina yin wannan abin. In har kun yadda kun tuba, faqad sakat qulubukuma, to zukatan ku kenan sun karkata zuwa ga gaskiya, sun dace. Wa in tazahara alaihi, in kuka kiyarda kuwa kuka ci gaba da taimakon juna da taron dangi a kansa, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Yanzu ina jin wani abu ya fito, ko da yake bai gama fitowa duka gaba ɗaya ba. Rashin fitowarsa gaba ɗaya shine yaya za mu yi da waɗannan riwayoyi guda biyu, riwayar ummuna Aisha da ke cikin Sahih Bukhari da riwayar Anas dan Malik da take cikin Sunan Nasa'i da waccan ta Umar dan Khattab, wanda su a nan gurin sun nuna manzon Allah ya haramta kansa Mariya ne, a can gurin kuma an nuna ya haramta kansa zuma ne, kuma da hadisan sun inganta. To yadda malamai suke su warware wannan ababi na sababin nuzul, sukan ce yaso da dama qad tata'addadu al-asbabu li nuzuli ayatin wahida. Ta iya yiwa a samu sababi ɗaya, biyu, uku sanadiyarsa aya ɗaya ta sauka, saboda wannan sababban sun taru. Wancan ya faru aya bata sauka ba, wancan ya faru aya bata sauka ba, da wancan ya faru sai aya ta sauka din ta ba da ansa ga duka guda uku. Akwai wannan a cikin Alkur'ani, don haka idan ka samu wannan kare rikitar da kai. Ɗaya kenan. Kad ya ta'addadu nuzul, ko mai yiwa aya na iya sauka so sama da ɗaya. Wani abu ya faru sai aya ta sauka, wata rana kuma wani abu ya faru sai kuma a sake aiko dai mala'ika Jibril da ita. To wanda ya halarci saukarta na farko sai ya ba da labarin ga abin da ya sa ta sauka.
Wanda ya halarci saukarta na biyu sai ya ba da labarin ga abin da ya faru saukarta ta faru. Ba cin karo da suke da juna ba, aya ce ta sauka sama da sau ɗaya. Ina fatan kun fahimci da kyau. Yanzu kamar a suratul Fatiha ta sauka sama da sau ɗaya. Ta sauka a Makka, dan Allah ya ce da manzon Allah cikin suratul Hijri, wa laqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'an al-azim. Hadisin Bukhari kuma ya nuna hiya sab'ul masani wal Qur'an al-azim allazi utitu. Manzon Allah ya nassanta haka. To kaga suratul Hijr kuma Makkiya ce, a cikin ta Allah ke cewa mun baka sab'ul masani, sab'ul masani kuma Fatiha kenan. Wannan yana Fatiha Makkiya ce. Sai ga wani hadisin cikin Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune a Madina, sai aka ji wani irin ƙara, sai ga mala'ika Jibril ya zo, sai ce masa ka san me ya faru yau? Wata ƙofa ce aka buɗe cikin kofofin sama, kafin yau ba ta buɗe ta ba. Wani mala'ika ya sauko yau, kafin yau bai taɓa sauka ba. Na zo maka ne dan in maka bishara da haske guda biyu wanda aka baka shi, kafin ka babu wani annabi da aka taɓa baiwa shi. Wannan haske guda biyu shine khawatimu suratul Baqara, ƙarshen suratul Baqara, amana rasulu zuwa ƙarshe, da kuma suratul Fatiha, su ne haske guda biyun da ba wani annabi da aka taɓa ba sai kai. Da haka babu yanda za a yi ka roƙi Allah da wani abu daga cikin wannan kalmomi da ke cikin wato ainihin amanar rasulu face sai Allah ya ansa maka. Idan ka ce rabbana la tu'akhizna in nasina, Allah ya ce kad fa'altu, aw akhtana kad fa'altu, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina kad fa'altu, wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi kad fa'altu, wa'fu anna waghfir lana. Kowanne ka faɗa Ubangiji na cewa kad fa'altu, kad fa'altu, na ansa maka, na ansa maka, na ansa maka. Shi yasa ake so mutum ya rinka yin zikirin dare da su waɗannan amanar rasulu zuwa ƙarshe lokacin da mutum zai kwanta barci. Manzo Allah ce wanda ya karanta su cikin dare sun wadatar masa. An gane ko? To kaga a nan gurin ashe ta iya yiwa ayat ta sauka sama da sau ɗaya kenan, dan shine abin da zai saka haɗa kan waɗancan ruwayoyi. Sannan wani abu, Ubangiji ta'ala ce kad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya ɗora muku wato tahillata aymanikum, ku warware rantsuwarku. Abinda ake nufi ku sauke rantsuwa da kuka saba. In ka rantse kace ba zan yi kaza ba sai kai, to yadda zaka yi ka sauke wannan nauyin rantsuwar shine me? Kafara. Kafarar rantsuwa. Fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum. To a nan wace rantsuwa ce kenan? Bayan duk a cikin hadisin da muka rawaito babu inda aka yi maganar rantsuwa. To sai hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Abdullah dan Abbas ya ce dukkan wanda ya ce da matarsa ke yau haramun kike a kaina, falyukaffir kaffarata yaminin. Hukuncinsa shine yayi kaffara ta rantsuwa. Ma'ana da ka cewa matarka ke haram kike gare ni, kun san mas'ala ce khilafiya. Akwai malaman da suka ce idan mutum ya ce matarsa ke haram ce gare ni, wai shikenan ta saku, sakin ma har uku gaba ɗaya. Waɗansu suka ce a'a, idan ka ce da matarka ke haramun ce gare ni, to kayan zihari, hukuncin ka shine ka yi kafara ta zihari wanda muka karanta cikin suratul Mujadala. To amma zance mafi inganci, idan mutum ya ce da matarsa ke haramun ce gare ni, wannan maganar da ya faɗa ƙoƙarin halatta haram ne, kuma bai isa ya halatta ba, haramta halal ne, bai isa ya haramta halal ba. Dan Allah nake da ikon halattawa ko haramtawa. Yayi laifi, tunda yayi laifi sai yayi kafara, daidai yake da rantsuwa, sai yayi kafara ta rantsuwa. Ina fata kun fahimta. Shi yasa tunda manzon Allah ya haramta wa kansa wa zuma ko kuma ya haramta wa kansa Mariya, yanzu in zai dawo ya ci gaba da shan zuma ko zai dawo ya ci gaba da sadaka da yake da Mariya, me zai yi? Kafara rantsuwa. Shine sai Allah ce kad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-alimul Hakim. Ai ma sabaqa hunaka yaminun lakin sabaqa hunaka tahrimun. Kaga lima tuharrimu faradallahu lakum tahillata aymanikum, tahrim din shine za a yi wa kafara irin kafara da ake ta rantsuwa. Ina fatan kun fahimta. Amma kaga duk wanda yake karanta fiqhu na gida, abin da za a ce da shi idan mutum ya ce matarsa haramun ce, waɗansu ce yayi zahari, waɗansu ce me saki uku. Ba wanda yake saki uku, ba Allah ba manzansa ba. Ina fata an fahimta. Ai babu wata kalma ma a duniya da ake yin saki uku gaba ɗaya, babu ita. Da wannan anta khaliya ko bariya ko wace ce wace ce ko habu nake ala gharibiki wace ce wace ce, wallahi babu wata kalma ɗaya da Allah ko manzansa ya sa wadda in mutum ya faɗe ta, ita wannan kalmar ɗaya ta mayar da saki saki uku, babu ita. In dai cikin Qur'ani ne ko hadisi. Kuma ga fili ga mai duki, hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kawai magana ake idan ka maimaita saki, ka ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, ba uku kenan ba? Ko ka ce na sake ki so uku, Ko baka ce na sake ki da har kai haka, sai kai ishara da yan yatsu guda nawa? Guda uku. Wai kace na sake ki, sai kai haka yatsu guda uku. To wai ɗaya ne ko uku ne? Shine kawai sabanin. Amma dama babu wata kalma da zaka ce ke kaza ce wai ta zama saki uku, babu ita a wurin Allah ko manzansa. Ina fata an fahimta. Dan haka sai kowa ya gyara fikihun sai dora kan Qur'ani da hadisi. To kaga waɗannan kalmomi da aka yi saɓani, waɗansu malamai suka ce ya zama saki uku, waɗansu kuma suka ce a saki ɗaya ne. Kaga har annabi ya bar duniya, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Muslim, saki uku ana ƙirga shi a matsayin ɗaya. Har Abubakar ya zo ya halifanci ya bar duniya, saki uku ana ƙirga shi a matsayin ɗaya. Har Umar ya yi shekara biyun farko cikin halifancinsa, saki uku sunansa ɗaya. Da mutane suka riƙa wasa da saki ne motsi ka tsanna su yake saki uku saki kaza, sai Umar ya ce to Allah da manzansa sun ba ku sassauci na mutum ba zai saki matarsa ba ya zama saki uku sai ya yi ɗaya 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 a lokuta mabambanta juna. Yanzu me yasa kuke dunkule su ku faɗe su lokaci guda? Daga yau duk wanda ya sake dunkule amma za mu dunkule masa din ta zama saki uku. Wannan magana ce ta Umar dan Khattab. Kuma ka'ida ta usulul fiqh, maganar sahabi ba ta yin nasakhin hukuncin da yake lokacin da annabi ke da rai. Ina fata an fahimta. Ballantana ka ce ai an samu nasikh da me mansukh, ko alama maganar sahabi la taqwa ala naskhi ma sabata fi kitabillah aw fi ma sahha min ahadith rasulillah. Ijtihadin Umar dan Khattab ne, an samu dan sun goyi bayan sa, su Abdullah dan Abbas ba su yadda ba, suka ce muna nan kan wancan hadisi. A cikin tabi'ai ma waɗansu ba su yadda ba, irin su Hassan al-Basri, suka ce muna nan kan wancan hadisi. Haka aka yi ta samun magabata da dama waɗanda suka ce su suke uku ɗin nan ɗaya ne. Amma bai shahara ba a bakunan mutane sai lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To sai waɗansu suke ɗauka cewa kawai ma Ibn Taymiyyah ne ma ya fara maganar. Kaga cewa Ibn Taymiyyah ne ya fara maganar sai aiwa mutum dariya, saboda mai ga hadisi cikin Muslim. Me ne Ibn Taymiyyah a ciki? Shi fa ba shi ya je kashe zoman ba, shi ma ratayewa aka ba shi. Laifinsa waɗansu sun ga hadisi sun yi shiru, shi ya gani ya faɗa, shi ne kawai, amma ba shi ƙirƙiro zancen ba. Amma idan waɗansu sun zo magana sai su rinka nuna kamar Ibn Taymiyyah ne ma kaɗai ƙirƙiro maganar, kafin Ibn Taymiyyah ba a taɓa samun mai wannan ra'ayin ba. Ga su Anas dan Malik, shi abin nan Abdullahi dan Abbas shi ya rawaito wannan hadisin, kuma haka fatawarsa take. Abu Sahaba ya ji, shi ma haka fatawarsa take. Al-Hasan al-Basri ya ji, shi ma haka fatawarsa take, da manyan manyan magabata. To abubuwa idan mutum zai faɗe su, to sai ya faɗe su ya ɗora su daidai yadda suke. Bar ta cewa kila ya saba al'adar garinmu, garinmu ba a saba ji ba, sai in cewa yan garinmu dan Allah ku yi haƙuri, ga dai abin da ya faru lokacin manzon Allah. Haka kawai dan yan garinmu ba haka suke ba, sai in ɓoye hadisin manzon Allah in goyi bayan yan garinmu. Yana rana da yan garinmu kuma. Ana maganar manzon Allah da Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, ma'ana idan ba ku bi shi ba ba za ku shirye ba. To sai in tsaya ina wani kama kame. Allah shirye da mu, Allah ganar da mu. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawla wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Ina jin dai kun fahimci abin da ke cikin nan. To sai aya ta gaba Allah ce
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Hadisi ya tabbata daga Umar dan Khattab, Allah shi kare da a gare shi. Wata rana matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka sa shi, suka matsanta masa, suka sa shi a kwana dangane da abin da ya shafi harkar ciyarwa. Suna ganin kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama na musu kauro, sun hana shi fita baki, suna jiran shi a waje, sun ce bai kawo kaza ba, bai kawo kaza ba. Allah na kaddara faruwar irin wannan a gidan Annabi dan mu samu hoton yadda za mu warware hakan in ya tabbata a cikin gidajenmu. Hikima ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To saboda haka sai Umar dan Khattab ya ji labari, sai ya zo ya same su, yake cewa yanzu ku annabin za ku wa kaza kaza kaza, wallahi idan ma kuka ki, in dai ba kai ba ku daina wannan abun ba, za ma mu sa annabin ma duk ya sake ku. Ke Hafsa in sa a sako min ke, Abubakar ya sa a sake Aisha, waye ya sa a sake wannan, sai Allah ya canja masa da waɗansu wanda suka fi ku. Idan Allah ya ga dama zai iya yin haka. Umar na faɗin wannan magana sai wahayi ya sauka yake gaskata shi. Asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kun. Ya kusa ƙwarai da gaske ubangijinsa shi manzon Allah din ya kusa ya kaddara masa in tallaka kunna, in annabi ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kun, Allah ya musanya masa da waɗansu matan da sun fi ku alkhairi. Muslimatun su zanto musulmai, mu'minatin mummunai, qanitatin masu yawan ibada, ta'ibatin masu yawan tuba, abidatin sannan masu yawan bauta ga Ubangiji, sa'ihatin masu yawaita azumi na nafila bisa ga zance mafi inganci, sayyibatin kuma a samu zawarawa wa abukaran da kuma yan mata dan a nau'anta masa. Sai idan ka nau'anta sai ga kowace ni'ima ka samu, ka samu ni'imar bazawara, ka samu ni'imar yan mata, duka ka nau'anta kenan. Shine sai a garwaya masa sallallahu alaihi wasallam. Idan kun yi haka Ubangiji ta Allah zai iya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. An fahimta ko? To wannan aya ka gana nuna matsayin Umar dan Khattab ta yadda zai ba da shawara, aya ta sauka ta goyi bayan shawararsa. Wannan ko ba shine farau ba. Ya ce da manzon Allah, me zai hana in mun yi dawafi mu rinka yin raka'a guda biyu ta dawafi a jikin maqami Ibrahim? Sai Allah ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Yace da annabi, me yasa kowa da kowa yake shiga gidanka, da wanda ya dace da wanda bai dace ba? Ai ya kamata a yi doka, ba kowa zai shiga gida ba sai wanda aka amince masa. Matan a tsare su, a yi kulle a tsare su, kare kasance kowa ya shiga. In za a yi musu magana a yi musu magana. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina li hadith inna zalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Wato kaga a nan gurin ma shawaran Umar dan Khattab ce aya ta saukar ita. Wannan na nuna falalan Umar dan Khattab. Kuma a nan gurin ga kuma abin da ke nuna falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, matansa in sun yi kaza Allah zai canja musu. Kuma nan take ana nuna falalar matan Annabi. Ina fata an fahimta. Wato tunda a sararin duniyar ba wanda ya fi su alkhairin sai ba a canja ba. Da akwai wanda suka fi su alkhairin da Allah ya sa annabin ya sallame su an canja. Amma tunda aka rayu haka ba a canja ba kenan su ne kololuwa. Fikihun ayar na nuna haka. An gane ko? Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsamar da kawunanku da iyalanku daga cikin wuta ta hanyar ɗora su akan harsashi na imani, tarbiyya ta gari, ta hanyar sa su a cikin ayyuka na gari, maganganu na gari, tarbiyya mai kyau. Ita wannan wuta din wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta su ne mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun, akan ita wuta din akwai waɗansu mala'iku ghilazun, masu kaushin zukata, waɗanda ba su da rahama ko tausayi, shidadun, masu tsananin ƙarfi, jikinsu na da ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, da ɗai ba su saba ma Allah irin abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da Allah ya musu umarni ne. Wato ku tsamar da kanku daga wuta, ku tsamar da kanku ta hanyar imani da aiki na gari, ku tsamar da iyalanku, kanku da iyalanku daga cikin wuta. Kaga a nan dole mutum ya kula da tarbiyyar ɗansa. Iyalai sun shafi matarka, sun shafi ƴaƴanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Wato kowanne ɗan kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Matanka da 'ya'yanka, Ubangiji ta Allah ya ɗora kiwon sa akan ka kenan. Shi kuma ɗa, babban abin da zaka ka bashi tarbiyya, ya zaka ilmantar da shi ilimin addini, ka ilmantar da shi kuma ilimin sana'a, sawa'un ilimi na boko ko kuma ka koya masa kasuwanci in kasuwanci zai yi. Cikin duk abin da zai yi, ko kasuwanci zai yi ko boko zai yi, ya kasance akwai kulawa da ilimin addini a ciki, ta yadda zai san fari ya san baki, ta yadda zai san kabli ya san ba'adi, ta yadda zai san haƙƙin Allah a kansa da haƙƙin iyayensa a kansa, ya gane bambanci tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye. Wannan shine gatan da yafi kowanne cikin abin da mutum zai wada. Amma yau abin da iyaye suke shine, na yadda in biya wa ɗana kuɗin makaranta, in sa shi nursery, in sa shi primary wadda take private, wadda tafi kowace kyau ko nagarta a gari, amma ban damu da yi karatun addini ba. Sai a ga yarinya tun tana yan kankanuwa na ɗauke ta na kai ta nursery a hannun arna, an hana ta zuwa da ɗan kwali, ko ban damu ba dan za ta iya turanci, za ta iya lissafi. In ta je primary haka, an hana ta sa dogon wando da doguwar riga, ta dan sa dan hijab din da zai rufe ta, wai wannan ba za ta yi wannan ba, sai dai ta bar kanta a waje babu dan kwali, ta sa dan skirt wanda ya matse ta, cinyoyinta duk suna fitowa, ai ba komai, za ta iya mathematics, za ta iya English, za ta iya physics, za ta ci geography, za ta ci biology, buƙata ta ta biya. Kaga wannan shine rashin kirki da iyaye ke yi. Wallahi duk wanda ya wannan ya cuci ɗansa, kuma sai sun tsaya gaban Allah shi da ɗan gobe kiyama. Wa ya ce dan za a yi boko sai an yi fitsara? Mu muka jawo kan wannan. Wai bokon ba za mu iya buɗe private namu ba sai mun je mun kai hannun abokanan adawar mu. Su fa abin da suke so, ko dai su mayar da ɗanka ko ƴarka kirista ƙarfi da yaji, ko kuma su mayar da shi muzabzabi na baina zalika, sun raba shi da addinin musulunci ko bai shiga kiristanci ba, su jefa masa shakka game da addininsa, a mayar a sa ya riƙa kyamar addinin, yana ganin ƙauyanci ne addinin, a sa dukkan abin da yake da alaka da larabci ko qur'ani ko hadisi a riƙa ganin wani abu ne na mutan da, sai dai mu karanta don mu san tarihin su baba, Allah ji kansu, ko su kakanmu, Allah ji kansu, amma mu bai shafe mu ba. Haka faɗin suke ɗauka fa, haka suke makidar da suke yawa yaran mu kenan. Break, idan an fito breakfast nan da za a ci break, sai an koya wa yara al'adan yadda kirista ke cin abinci. Shikenan kuma iyaye babu ruwansu. Da ya je ɗaukan yaro, ai wallahi yaron turanci, ai da turanci ma nake masa magana. To sai me da kai masa magana turanci kuma sai me? Kaga wannan kauyanci ne wallahi, sai mutane su zama yan kauye ba su sani ba. Rigar aro ko meye na wani ya tunkaho da rigar aro? Bai iya yaran ka ba, kai kuma ya iya yaran bature, yaran dan mulkin mallaka. Kaga turawa sun cuce mu daban-daban, suka kawo mana yaran su, kuma suke son su rinka ya tahakkamuna fi manahij ta'lim, cikin syllabus din karatun mu su za suke da ruwa da tsaki, sai abin da suke so mu karanta, sai abin da ya dace da son zuciyarsu, yadda zai musu hidima su ci gaba da mallakar mu. Wai kuma duk mun yarda. A yamakon da muka yi boko muka natsu muka samu hankali, tunda mu musulmi ne, sai mu alakanta boko da mai addini. Yaro zai ci mathematics, zai ci English, zai ci physics, zai ci menene, amma lalle ya iya arba'un hadis, ya iya juzu, amma ga karatu da tajwidi mai kyau da kira'a mai kyau, ga qiyamul laili, ya san lokacin sallah zai kiyaye, zai sa babban riga ɗin nan irin wanda ake sawa da menene da menene, ya sa hula, ya yi menene da sauransu. Ba wai ya ji cewa hazima nafsiya ta same shi ba. Me hazima nafsiya? A cika da yaki a zuci shine ka rena suturanka sai na abokin adawarka, ka rena yadda ake magana sai yadda abokin adawarka ke magana, ka rena yadda ake zamantakewa sai yadda abokin adawarka ke yi. Kaga asabatka hazimatun dakhiliya, hazimatun nafsiya, an cika da yaki da zuci. A yaƙi tunaninka bayan an baka yanci a garinka, kaga ya zama shirme kenan. To da haka lalle ne mu tsaya idan yaran mu za su yi boko, mu ga wace makaranta ce za su yi boko. A za mu kai su Imam Malik, eh mun riga mun san nan gurin ana karantar da addini, ana karantar da boko, addini da boko suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da juna. A za mu kai su Elkanami, mun san ana yin addini da boko suna tafiya kafaɗa da kafaɗa da juna. Dukkan wata makaranta makamancin haka ya zanto nan muke kokowar kai 'ya'yanmu. Kuma mu rinka bin diddigi in makaranta ta lalace ko ta samu raunin karatu. An zo ƙarshen shekara na karɓi report card ɗin ɗana sai na ga yayi rauni. Ka san waɗansu iyayen kawai sai su ɗauke ɗan su cire shi sai su kai wata makaranta. Wannan ba shi zai taimaki makarantar ba, ba shi zai taimaki society ɗin ba ma. Abin da za ka yi sai ka tashi ka je ka sami headmaster, ba wanda ya sani yaya ɗana na ga idan an kwatanta tsakanin tam da ya wuce da yanzu da lokaci kaza akwai bambanci tsakanin karatunsa, ya ya kamata a kai haka? Kaga sai ka samu meye matsalar, sai ka ba da shawara, wancan ma ya kawo shawara, sai a gyara, ɗanka yana wajen. Amma sai ka ɗauke ka kaiwa arna, sai wannan ma ya ɗauke. Duk lokacin da ka ɗauke naka makaranta, revenue ɗin da take samu ya ragu, Kenan riƙe malamai zai mata wahala, sai wancan ya janye, sai wancan ya janye, sai makarantunmu na musulmai su mutu, sai makarantun arna kuma su tsaya da gindinsu. Sai ga mun kai 'ya'yanmu makarantar da za a hana su su yi sallah, wai ba komai kuma tun da jarabawa za su yi, ba komai kar a yi sallah. Yaro ya fita sallah a nan waɗansu makarantu yara za su zo su ce ai sun je fita sallah an dake su, an hana su yin sallah. To kaga wannan shine kaskancin da muke samu wallahi, mutukar muna cikin wannan rayuwar kaskanci yana tare da mu. Allah wallahi. Iyaye ku ji tsoron Allah, ku tsare su, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Wa kudu hannasu wal hijara, makamashin wutar shine mutane. Kaddara ɗanka ya ci komai, yayi komai da komai har ya kai kowane matsayin ilimi, sai komai in bai yi addini ba sai me? Wani kaka ya samu ɗansa ya ce da shi menene gurinka a duniya? Yaron yana firamare, ya ce kawai in ga ranar da zan gama firamare ya ce na tafi sakandaren kwana. Ya ce lallai gaskiya wannan kan yana da kyau. To bayan ka gama nan fa? Ya ce da na gama sakandare kuma sai in je university. Lallai da kyau. In ka gama university fa? Ya ce kaga na samu digiri na farko sai in yi kokowan na biyu. Daga nan fa sai in samu digiri na uku. Daga nan fa sai in zo in yi aure, in kama aiki sai in yi aure. Daga nan fa sai in hayayyafa. Daga nan fa, daga nan fa. Aka je inda yaron yayi shiru ya ce sai in mutu. Duk tsiyarka ba za ka manta da mutuwa ba. Duk inda za ka je, ka je a duniya, ka je Abuja, ka je Ingila, ka je Amerika, ka je Japan, ka je China, ka je Saudiya, ka je Kuwait, duk inda za ka je dai dole dai mutuwa tana nan a cikin ranka. Ka san sai ka mutu, sai an tambaye ka kuma duk a inda ka je wannan biye biyan ka bi ta can, ka bi ta can, ka bi ta can, me ka kulla, me ka ɗauko, shine abin da za a tambaye ka. An ji din, an je prime, an yi primary, an je secondary, an je university, an yi wane ne, an gama an dawo, to sai kai me? Shine ƙarshe. Dole tambaya za a yi maka, man rabbuka wa ma dinuka wa man ladhi taqulu fi hadha an-nabi. In ka ansa aljanna, in ka ansa wuta. Da haka mu alakanta tsakanin boko mu da addini. Ko alama kar mu zama yan boko aqida. Me ya boko aqida? Kawai boko ya iya, ba ruwan shi da addini. Gane kewa masu addini yan kauye ne. Wallahi kai ne tantirin dan kauye, cikakken ba gidaje kenan, wanda kawai dan boko wai ba ruwan shi da addini. Wanda ya waye a yau a cikin rayuwa shine wanda ga boko kuma ga addini. Ga boko mai ƙarfi, ya san abin da yake, ga addini. To wannan shine wanda ya waye. To irin waɗannan su ne zarata waɗanda suke ɗaga kowace al'umma su kai ta sama. Amma ɗan bokon da ba ruwan shi da addini, wallahi su suka taimaka wajen kashe ƙasar nan. Allah kuwa. A lissafa su a cikin mu kuma ba sa mana amfani. Allah rufa mana asiri. Aya ta ƙarshe da za mu tsakanta.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Kara ɗayar.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
A ranar tashin kiyama Ubangiji zai ce ya ayyuhal ladzina kafaru, ya ku waɗanda suka kafirta, la ta'tazirul yawma, a yau fa babu wani hanzari da za ku bayar ku ce wai ga dalilin da ya hana ku imani. An ba ku wadataccen lokaci na ku yi tunani ku yi imani, ba ku yi ba.
Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, kadai dai za a yi muku sakamakon abin da kuke aikatawa ne. Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba na gari. Tabbatacciyar tuba ita ce at-taubatun nasuha, wadda ta ƙunshi nadama da yin dana sani kan abin da ya wuce baya, wadda ta ƙunshi kulla aniyar cewa nan gaba ba zan sake ba. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum, lalle Ubangijinku zai kankare muku zunubanku idan kun yi tuba tabbatacciyar tuba din. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da ku aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, ranan da Allah ba zai taba kunyatar da annabi ba, wallazina amanu ma'a, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudana a tsakanin a gaban su da kuma daman su. Yaquluna, suna masu cewa, rabbana, ya Ubangiji, atmim lana nurana, cika mana hasken mu, waghfir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan komai. Abinda mummune ke faɗa kenan har su haye su daɗi, har su samu shiga cikin aljanna. Allah sa mu cikin su. Abinda muka faɗa na dare Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.